أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين. الصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 3 ga watan 1, shekara ta 1441 Hijiriya, wanda shi ne ya dace da 2 ga watan 9, shekara ta 2019 miladiya. Muna darasi na 13, aya ta 94 a cikin Suratu Taha. Tafsirin da muke gabatarwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Sheikh Ja'far Mahmud Adam rahimahullah da ke Sabuwar Gado. Idan 'yan uwa za su iya tunawa, muna cikin tsakiyar kissar Annabi Musa da Haruna da Samiri. Lokaci ya yi halinsa muka tsaya. So yau za mu ɗora ne akan lokacin da Annabi Musa alaihi salatu wasalam ya dawo daga ganawa da Ubangiji da ya je, ya zo ya tarar da mutanensa sun juya, sun canja, suna bautar ɗan maraƙi, bautar wani Allah. Alhali ya bar ɗan uwansa Haruna ya kula da su. Sai gashi mutanen nan sun shiga wani addini ko sun canja addinin, sun kama wata ibada ta wani Allah. Ran Annabi Musa ya ɓaci ƙwarai da gaske, bai ji daɗi ba, har ta kai ga ɓacin ransa ya bayyana. Kuma ɗan uwansa Haruna ya gane lallai ransa ya ɓaci. Shine lokacin da ya dawo zai yi wa Haruna magana, sai Annabi Haruna ya fara ba shi uzuri. Kaji, kaji abin da ya faru tsakanina da mutane. Amma me ya faru? Qala yabna umma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال يا ابن أم لا تأخذ بلحيتي ولا برأسي، إني خشيت أن تقول فرقت بين بني إسرائيل ولم ترقب قولي. قال فما خطبك يا سامري؟ قال بصرت بما لم يبصروا به فقبضت قبضة من أثر الرسول، فقبضت قبضة من أثر الرسول فنبذتها وكذلك سولت لي نفسي.
Haka. Ya ce lokacin da Annabi Musa ya dawo, ka auna yanzu a tunaninka, ga Annabi Musa tare da Annabi Harun, ran Annabi Musa ya ɓaci, zai fara tuntuɓa ko tambaya ko bincika wanda ya bar wa amana. Ya bar masa amanar mutanensa, don haka yake so ya tabbatar me ya faru. Annabi Haruna sai ya amfani da wasu kalmomi da zai rage fushin Annabi Musa, ya nuna masa zumuncin da ke tsakaninsu, saboda wato ‘yan uwantaka tana da tasa tasirin na musamman. Ya ce, ya kai ɗan uwana ta wajen uwa, Yabna ummi ke, ya kai wanda muke ciki ɗaya, mahaifiya ta haɗa mu. Kaga wannan kalmar da ya jefa masa kalma ce da dole za ta sa ya sanyi ƙwarai da gaske. Kada ka riƙe min gemu, la ta'khudh bi lihiyati wala bi ra'si. Kada ka riƙe kaina ta hanyar nuna zargi a gare ni. Kar ka riƙe min gemu, kar ka riƙe min kaina. Inni lastu asiyan li amrika, ni fa ba na saba wa umarninka ba ne, kuma ni ba mutum ne da na kauce wa binka ba. Imam al-Alusi yake cewa me hikimar da ta sa Annabi Haruna ya yi amfani da uwa? Aka ce ya yi amfani da kalmar uwa ne, bai ce baban shi ba, saboda wato neman tausasa zancen da kuma kwantar da hankalin Annabi Musa ya gane cewa wannan ciki ɗaya suka fito. Imam al-Alusi yake cewa la lima qila min annahu kana akahu li ummihi, ba wai kamar yadda ake cewa ɗan uwansa ne ta wajen uwa kaɗai ba. Jumhurin malamai suka ce da Annabi Musa da Annabi Haruna uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Amma wasu malaman saboda ce wanda ya yabna umma, ya ce ɗan uwana da muke ta wajen uwa, sai suka ce ai kana Musa, shi Annabi Musa ɗan uwan Annabi Haruna ne, amma uwa suka haɗa. To shi Imam al-Alusi a tafsirin sa sai ce a'a, jumhurin malamai sun tafi akan Annabi Musa da Annabi Haruna uwa ɗaya uba ɗaya suke. An rawaito cewa da ya zo, saboda shi Annabi Musa an ce mutum ne yana da fushi a lokacin da aka saba wa Allah, yana da zafi. Da haka da ya zo sai ya cafki kan Annabi Haruna da hannunsa na dama, ya cafke gemunsa kuma da hannunsa na hagu, gashin ya riƙe. Yaya aka yi kabari mutanen nan suka zo suna bautar wani Allah, suna bautar ɗan maraƙi? Yana cikin fushi ya damƙe gemunsa, ya damƙe gashin kansa, ɗan uwansa ne ma, uwa ɗaya uba ɗaya. Ya ce yaya aka yi kabari daga bautar Allah suka zo suna bautar ɗan maraƙi? Daga tafiya kullum jin gana da Ubangiji. Shi a zaton Annabi Musa cewa Annabi Haruna ya yi wani sakaci ne har ya bari mutanensa suka je suka fada bautar wani Allah. A nan gurin malamai suka ce a shi annabawa suna ajiye gemu kenan. Da ƙara lafiya ba ka da gemu ba. Tun da gari an ce ya damƙi gemun Annabi Haruna, ashe ya bar gemu. Gemu kamala ce asali. Sannan wannan yana nuna cewa ashe ba laifi ba ne idan mutum ya nuna fushinsa in an yi shirka ko an saba wani Allah. Hatta annabawa suna nuna fushinsu yayin da aka saba wani Allah. To shine sai Annabi Haruna ya ce yabna umma la ta'khudh bi lihiyati wala bi ra'si. Kar ka riƙe mun gemu na ko kaina, ma'ana gashin kansa ake nufi, dan ya kama gashin ne. Annabi Haruna yana da gashi mai yawa, sai ya cafki gashin ya riƙe. Malam, duk riko za a yi maka a riƙe ka, amma kar a riƙe maka gashin kanka. Yana da yawa aka cafke ka ba za ka iya kaucewa ba. Yace inni khashitu an taqula farraqta bayna bani Isra'ila wa lam tarqub qawli.
Inda na yi musu fada, inda na hana su bautar ɗan maraƙi a wannan lokaci, za su rabu kashi biyu ne, wasu su bi ni, wasu ba za su bi ni ba. To inni khashitu, ni ina jin tsoron, law ankartu alaihim, da na musanta musu wannan abin da suke yi na shirka, lasaru isbaini yaqtulu ba'dhum ba'dha, sai sun zama ƙungiya biyu, su ta yaƙi ma, su ta kashe junansu. Na riga na gama karanta su a yadda suka rungumi bautar ɗan maraƙin nan, da zan zo in ja hankalin wasu in ce a daina yi a wannan lokaci, to za su rabu kashi biyu, sashi su ya kashe sashi, su yi ta kashe juna, a ce mutanen Annabi Musa suna kashe junansu. Shi yasa ne shi na zuba musu ido. Kuma kar a zo ka zo ka ce an taqula farraqta baina bani Isra'ila, ka zo ka ce bayan ka dawo ka ce mun ya kai Haruna ka raba tsakanin banu Isra'ila. Walam tarqu qawli, kuma baka kiyaye zance na ba. Kalmar tarqu, walam tarqu daidai ke da walam tahfaz wasiyyati hina qultu laka ukhlifni fi qawmi wa aslih wa la tattabi' sabil al-mufsidin. Baka kiyaye zance na ba, baka kiyaye wasiyata ba, inda lokacin da nace da kai kamar yadda ka sa na zama halifa a cikin mutanen nan da za ka tafi gaban ni, baka ji abin da na gaya ba. Sai Musa ya dawo kan shi wannan Samiri wanda shi ne sababin ɓatan banu Isra'ila. Qala fama khatubuka ya Samiri? Bayan Annabi Haruna ya gaya masa, ya ci gaba da zama da su a cikin wannan yanayi, bai yi musu inkari ba, ballantana su rabu gida biyu. Sai ya gaya wa Annabi Musa, ya ce ni abin da nake jin tsoro gashi, kai ma kuma na ce maka wata magana kaza, amma walam tarqu qawli, ay walam tattabi' wa tuti' qawli, ka ce da ni, ka zo ka ce da ni ban bi zancen ka ba. Ukhlifni fi qaumi wa la tattabi' sabil al-mufsidin. Sai ya dawo kan wato shi Sami. Malamai suka faɗa kamar yadda wasu da cikin malaman tafsiri suke faɗa, wannan aya tana tadullu ala luzumi ifa'il lihiyati wa adami halqiha. Aya tana nuni akan wajibi ne namiji ya cika gemu, kar ya aske gemunsa. Dan da Haruna alaihi salam yana aske gemunsa, da Annabi Musa bai caki gemu ba. Sanannen abu ne gemu ana ƙyale shi tun can asali. Allah ce uful liha warhu shawari, ku cika gemu, ku dandatsa gashin baki, ku saba majusawa. Sai suka ce ai ifa'ul lihiyati min simati ar-rusul kiram, cika gemu, saka gemu, barin gemu sifa ce ta annabawa masu karamci. Duk inda ka ji annabi ko manzo to yana da gemu. Annabawa da manzannin da aka ce mu koyi da su, wa bi hudahu muqtadi, tunda suna da wannan sifa to kai ma ya kamata ka koyi da su. Su ne waɗanda Allah ce ula'ika alladhina hada Allah wa bi hudahum muqtadi. Amma yau Allah ya kawo lokacin da wasu suna aibanta gemu, suna kyamar sifar namiji. Cika gemu shine sifar namiji, sifatu dhukuriyya ake cewa. Aske gemu sifa ce ta mace, rashin gemu a haɓa sifar mace. Mu kuma cewa aka yi mu maza mu sifantu da sifa irin na maza, dan sifa ce ta Kamalur rujula ce ake cewa, cikar ɗan adam, kar mutum ya zama kamar mace. Wannan abin da ya kamata mu ɗauka kenan a cikin aya a taƙaice. Wannan fushi na Annabi Musa sai ya tashi daga kan Haruna sai ya koma kan wa? Samiri. Wanda Samiri ɗin shine ra'asul fitnati, shine mudabbirul fitnati, shine uban fitina, shine ya kulla dukkan fitinan nan. Ya tunkari Samiri yana buɗe masa wuta. Shine Allah ya ce sai Annabi Musa ya ce shi, qala fama khatbuka ya Samiri, ya kai Samiri, kai ko me sha'aninka? Khatbuka ma sha'anuka, man ladhi hamalaka ala ma sanata, me ya ɗauke ka ka aikata abin da ka aikata, ka canja mu mutane na daga bautar Allah suka dawo suna bautar gunki, suna bautar dan mare, ya kai Samiri, me yasa kai wannan abin da kaga ana Annabi Musa ya masa adalci, ya tambaye shi ya ba shi amsa, ya ji meye dalilinsa. Kalmar khatbu tana nufin ash-sha'nu ko kuma al'amrul azim, babban al'amari ana ce shi al-khatbu a larabci. Masdar ne na khataba yakhtubu, kamar qa'ada yaq'udu, shi ne suke cewa hada khatbun yasir ko kuma hada khatbun jalal a larabci, jami'insa khutub, khutub. Wasu malamai suka ce in an ce khatbu to duk abin da yake da haɗari shine ake amfani da lamari babba mai haɗari shine ake shi da shi khatbu. Asalinsa al'amrul azim, babban abu, alladhi yakthuru fihi at-takhatub wa at-tashajur ko wa at-tashawur, al'amarin da ake yawan surutu da tattaunawa a kansa. Hatta yakhtibu al-khatibu an-nas min ajli, mai huduba zai yi wa mutane huduba saboda wannan. To ga amsar da Samiri ya ba wa Annabi Musa. Qala basurtu bima lam yabsuru. Sai yake ga Annabi Musa, ni ai na san abin da su mutanen nan ba sani, shine basurtu bima lam yabsuru, na san abin da mutanen nan naka ba sani. Kuma fatintu lima lam yaftunu bi, na faɗaka ga abin da ba su faɗaka ba. Kuma ra'aitu ma lam yarahu, na ga abin da ba su gani ba. Ni na fi su ilimi, ni na gane abin da ba su gane ba. Da kaga na dora su akan wannan, na fi su sanin rayuwa, na gane abin da ba su gane ba. Basurtu bima lam yabsuru bihi, araftu ma lam ya'rifu, na san abin da ba sani ba. A kirar Hamza da Kisa'i ma lam tubsiru bitta'i ala al-khitab kenan. Wasu kuma suka ce bil ya ala al-khabar. Wa qabadtu qabdatan min athari rasul, sai na damƙi turbaya ta ƙarƙashin wato ƙafar dokin Jibril. Ina so gane wani abu a nan, zai za a fara muku bayani yadda ya buga hankalinsu. Turbaya, ƙasa ta ƙarƙashin ƙafar dokin Jibril ya ɗiba, shine qabadtu qabdatan min athari rasul. Ar-rasul din ana nufin Jibril. Fa na wasu sai na jefa wannan ƙasa din a bakin ɗan maraki. Qabadtu qabdatan min athari rasul fa nabathtuha, daidai ke da fa alqaituha, na jefa wannan ƙasa, ya ɗebi ƙasa ta ƙarƙashin kofatan dokin Jibrilu, ya ɗebi ƙasa sai zuba ta a bakin wannan ɗan maraki. Wasu malamai suka ce wannan shine dalilin da ya sa wannan ɗan maraƙin aka je yana ku ijilan jasadan lahu khuwar, yana wannan kukan kawai sai kama yin kuka. Haka wasu malamai suka ce. To malamai suka ce a shi wannan Samiri Shi ko yaya aka yi ya gane Jibrilu ma, har ya gane wancan dokin Jibrilu ne aka yi, har ma ya ɗibi ƙasan tafin ƙafar wannan dokin, ya aka yi shi Samiri ya gane? To sai suka faɗo wata magana haka dai, maganganun malamai, Imam Tabari ya kawo ta daga Ibn Jurayj, cewa wai lokacin da mahaifiyarsa ta haife shi a shekarar ne da ake kashe wato annabawa a wannan shekara. Sai aka kama shi, ta mahaifiyarsa, shi Samiri, ta ɗauke shi ta sa shi a cikin wani kogo, ta ɓoye shi yana jariri don ji masa tsoron kar a kama shi a kashe shi. Sai Allah ya turo Jibril ya nuna masa shi Samiri irin fitinar da zai yada a duniya idan Allah ya masa nisan kwana. Ga abu kaza, ga abu kaza, ga abu kaza, ga abu kaza. To wannan dai haka wasu malamai suka faɗa, Qur'ani dai bai yi bayani yaya aka yi ba. Yace wa kadhalika sawwalat li nafsi, kamar an tambaye shi me yasa kai haka, ya ce haka kawai raina ya zayyana mu. Shine wa kadhalika sawwalat li nafsi, haka raina yayi mu, haka na ga dama. Sawwalat li, zayyanat li, sawwalat li, hasanat li, haka raina ya zayyana mu. In hana Banu Isra'ila su rinka bauta wa Allahnka, su zo suna bautar ɗan maraƙi. Haka raina na ga ya dace kawai, ra'ayina ne ya kai Musa. To malam ya ce da shi bayan nan?
قال فاذهب فإن لك في الحياة أن تقول لا مساس وإن لك موعدا لن تخلفه وانظر إلى إلهك الذي ظلت عليه عاكفا لنحرقنه ثم لننسفنه في اليم نسفا.
Haka. Shikenan, bayan ya yi wa Annabi Musa wannan amsa, ya gaya masa, sai kuma ya gaya masa wata magana shi ma Annabi Musa, wacce take mummunar magana ce, ko ka ce mummunar addu'a ce. Qala fadhhab fa inna laka fil hayati, to tafi, lalle kai matuƙar kana raye, an taqula la misas, ka je kana yanke hukunci ga abinda za ka rayu a kansa, kada wani ya yi mu'amala da kai, kar ka yi mu'amala da wani, ba ka taɓa haɗuwa da wani ba ka yi mu'amala shi. La misasa ana nufin kada wani ya yi maka magana, kada ka yi wani magana, kada wani ya cakuɗa da kai, kar ka cakuɗa da wani. La yukhalituka ahadun wa la tukhalitu, la tukhalitu ahadan wa la yukhalituka ahad. Me ake nufi a nan? Annabi Musa ya bada Banu Isra'ila umarni cewa kada a sake kula Samiri. Shine fadhhab fa inna laka fil hayati an taqula la misasa. Kar ku kusance shi, kada ku yi masa magana, kada ku yi mu'amala da shi, kada ku zauna tare da shi. Abdullahi ɗan Abbas ya zo fasara sai ce ai ba shi kaɗai ba ma Annabi Musa ya masa wannan. Ya ce da shi da ‘ya'yansa gaba ɗaya. La misasa laka wa li waladika. Ba wanda zai kula ka, ba wanda zai cakuɗayya da kai, kuma har ‘ya'yanka ma ba ruwan kowa da su. Kuna ganin wannan kamar wasa ne ko? Iya bala'in wahala ke. Wallahi wanda a yi masa shegen duka malam, a azabtar da shi akan a yi masa wannan. Mutum ya rayu a ce an hana kowa ya kula shi. Kowa duk inda yake ba wanda zai kula shi, kuma Da ya zauna wajen mutane sai su tashi mai. Hukumar da aka yi masa kenan saboda sharrin da ya shuka wa mutanen Annabi Musa bayan ya tafi ya bashi. Fadhhab fa inna laka fil hayati an taqula la misas. Kalmar misasu daga almumasatu ne. Abinda ake nufi, kada wani abu ya shafi wani abu, shine almumasatu. Kada wani abu ya shafi wani abu. Aka ce Samiri haka yake tafiya, ya ta yawo, baya da abokanan zama sai dabbobin daji da awaki da tumaki. In ka gan shi a cikin abu mai rai, to dabbobi ne. Ba yadda za a iya zauna a cikin mutane sai dai cikin awaki ko cikin namun daji. Haka Allah ya wa Samiri hukuma a rayuwarsa gaba ɗaya, kuma fil hayati, matuƙar yana raye. Har ta kai ga yana zuwa wajen mutane sai su rinka ce da shi la misas, la misas, la taqrubni wa la tamassani, kar ka yadda ka kusance ni, kar ka taba ni, ba ni ba kai ya Samiri. Kun san me nake so ku gane a nan? Ku duba yadda da ake bin umarnin annabawa. Ku duba yadda ake bin doka ta annabawa. To in irin wannan zamani ne da yake cike da munafurci, ya ka gani? Sai annabi ya gama jawabinsa, wasu za su kira shi masu ce zo tare da mai harka da haka ne mana, musamman ma yana da wani abu na duniya. Ƙwarai kuwa. Amma ku duba lokacin annabi wa kissar Ka'abu dan Malik, wani abu makamancin wannan. Kaga shi musulmi ne ma, annabi ya ce a daina kula shi. Kwana 50 wallahi ba wanda ke kula shi. Duk zagayen da zai je yi, wallahi ba wanda zai kula shi. To wannan shine bambancin magabata da 'yan ƙarshen zamani. Su in sun ce suna yi, suna yi da gaskiya ne. To mu yanzu Allah ne ma zai ce ai abu, sai a kewaya a je a baki ido, ana ganin kamar baya gani, a je a yanka tsiya. Wasu malamai suna faɗa ɗan ƙarin haske, in tsautsayi ya sa a wancan lokacin Samiri ya taɓa ka ko kuka yi cakuɗayya da shi, kuna rabuwa sai dai zazzaɓi ya kama ka ɗan bala'i. Kana neman ka kusanci lahira kenan. Kuna gamuwa, in dai ka je kai mu'amalar shi, to zazzaɓi ma zai gaya maka cewa gobe kar ka ƙara. Duk wanda kuka haɗu ka gamu da ciwo, gobe za ka yi ta faru? A na misasa. Ƙwarai kuwa. Ya zama annoba, ya zama masifa. Yanzu hadin shi ce kai jiya ka sa mana zazzaɓi ba. Allah kiyaye. Na biyu, Annabi Musa ya ce da shi, ka karanta. Wa inna laka maw'idan lan tukhlafa. Ya kai Samiri, kana da wani mau'idi, wani lokaci na azaba da aka tanadar maka, lan tukhlafa. A wata kira'ar ta Ibn Kasir da Abu Amr da Yaqub, lan takhlifa bi kasri lam. Me kenan ake nufi? Lan taghiba anhu, baka isa ka koyi ba, baka isa ka fake wannan azaba ba. Wala madhhaba laka anhu, ba inda zaka gudu wannan azaba za ta zo. Bal tuwafi yawm al-qiyamah, sai ka gamu da wannan wa'adi, mau'idi, ranar tashi al-qiyama. Bayan wannan bala'i da zaka gamu da shi, kuma a lahira fa sai Allah ya maka azaba. Wasu kira'ar sun karanta lan takhtafa, abin da ake nufi lan takzibahu wa lam yukhlifaka Allah, ba kai saka karyata ba. Allah ya ishe ka, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala zai kawo ka a tilas sai an maka wannan azaba. Kun ji wancan hukumar ko kun ji wannan?
Ya ce wanzur ila ilahika alladhi zalta alaihi akifa. Duba zuwa ga amika, wanzur ila ilahika bi zalika kenan. Kalli, leƙa, duba zuwa ga Allahnka a irin yadda ka raya kai, alladhi zalta alaihi akifa, wanda ka dawwama ka kafu akan shi, zalta wa dumta alaihi muqiman ta'budu, wanda ka kafu kake bauta masa, shine dan maraki. Dube shi. Larabawa sukan ce a larabci ziltu af'alu kaza bi ma'ana dalaltu, ko sukan ce mustu bi ma'ana masistu. Kaga zalta ana nufin zalalta. Tuharriqannahu, wancan Allah naka dan maraki sai ka kona shi bin nar, la nuharriqannahu, sai mun ƙone shi. A kirar Abu Ja'far bitakhfif, daga al-ihraq ne, ƙone. Allah da ka za a bauta masa za a ƙone shi, inda shi Allah ne ya bai kamata ya a ƙone shi ba. Thumma lanansifanna fil yammi nasfa, sannan za mu ɗebi tokarsa waƙa ta, shine lanansifanna, lanusriyanna kenan, za mu yaɗa. In an ce nasfu a larabci, ka ɗebi abu ka watsa shi ya bi iska. Bayan mun ƙone shi, thumma lanansifannahu, za mu ɗebi tokarsa mu yaɗa ta fil yammi, a kogi, nasfan, yaɗawa. Malamai masu tafsiri suna faɗa cewa Annabi Musa ya kama wannan ɗan maraƙi ya danna masa wuƙa, ya yanka shi a gaban mutane, kawai sai ga jini ya zo. Me yasa? Saboda ai ɗan maraƙin ya zama ɗan maraƙi da jini da tsoka a jikinsa. Bayan ya yanka shi, ya ɗebo abun hura wuta ya danna wannan ɗan maraƙin da mutanensa suka bauta masa bayan ya tafi, ya sa masa wuta ya ƙone shi. Bayan ya ƙone shi, ya ɗebi tokarsa ya je teku ya watsa wannan tokar. A gaban kowa, ku da kuka je kuna bauta wa wancan Allah, to ga abin da aka yi. Annabi Musa ya yanka Allah ku kenan, ya ƙone Allah ku. Me yasa ya musu wannan? Dan ya nuna musu cewa sun yi riƙon shirme, sun bauta wa shirme. Dukan wanda zai zo yana bautar gunki, ya za ka ji kana bauta itace? Ha? Ya za ka bauta wa itace? Ko ya za ka bauta wa dutse? Ko ya za ka bauta wa idol, gunki, wanda mutum ne fa ya zauna ya sassaƙi gunkin nan fa? Itace ne ba za ka je ba, itacen marke ko itacen kanya ko itacen ɗorawa, shi ba za a je a ɗauka a sassaƙe shi a yi mai da shi gunki. Wai mutum ya zo ya ajiye shi ya sa shi a gaba yana masa bauta, yana roƙon sa ya ba shi, ya hana shi. Kaga ba hauka da ta wuce da wanda zai je yana bautar kabari. Mutumin da ya mutu a gidanku ya mutu, gashi nan baya iya wanke kansa. Akwai wata gawa saboda walittakanta da shehuntakanta da iliminta da karamata da matsayinta da ta wanke kanta? Akwai wani malami saboda darajarsa da matsayinsa ba a kwabe shi aka wanke shi ba? Ya mutu, labarinsa ya ƙare. Haka aka ɗauke shi aka wanke shi, aka sa shi a likafani, aka ga tsiraicinsa, aka tona rami a cikin ƙasa. Yanzu mutum inda yanda zai bari a jefa shi a wannan ramin? Aka binne shi, aka sa masa itace, aka sa masa tukunya, aka sa masa ƙasa, aka sa masa ganye, aka binne shi. Kai kuma saboda tsabar gajeren tunani ka zo ka tsuguna kana roƙonsa. Idan har zai iya ba da wani abu, ya ba wa kansa. Kuma in zai iya hana wani abu, to ya hana kansa. Wannan shine haɗarin bauta wa wani Allah, musamman masu zuwa suna roƙon kabari. Ba wani malami, ba wani akar makalla, ba wani shehi, ba wani kaza. Cire kafarka a jikin Qur'ani. Da yake Matsayin da wai bayan ya mutu a ji a bauta masa ko a roƙe shi. Amma yau ga mutane na nan, subhanallah, wani zai yanki la'asar, wani zai yanki asuba ya je tsuguna gindin kabarin wani yana roƙonsa. Har cewa ake duk wanda yake da buƙatar kaza da kaza, ga malam wani, ga shi wani, ga shi, a je a roƙe shi. Wani mai kacau kacau, wani mai yayan tsakuwa, wani mai itatuwa, wani mai ɗariƙa, wani mai aduwa, wani mai kaɗanya, wani mai wacece. Ana bautar da mutane ta ƙirƙirar sunan nake ana faɗa. Wali mai yar barewa. Ga ji malam wani wai wali mai gadon kaya. Ai wannan wali zai sha suka. Don Allah mutane ku gane tauhidi, ku fahimci shi. Me yasa Annabi Musa ya musu wannan wa'azin? Ba wani magana, a aikace nuna musu, practical aspect kenan. التعليم بالفعل أوقع في النفس من التعليم بالقول. Ya ƙone shi, ya murƙushe shi. Allah kenan. Allah yana son annabawa. Da Allah ya yi bayanin abin da Annabi Musa ya yi wa wannan ɗan maraƙi don ya cusa baƙin ciki da bacin rai ga Samiri, sai da ma ya nuna masa, ya ce: "Wanzur ila ilahika alladhi zalta alayhi akifa." Kalli gashi can Allahnka da ka kafu ka tsaya a kansa kana masa bauta, kalle shi ko lanuharriqannahu, sai mun ƙone shi, thumma lanansifannahu fil yammi nasfa, mu ɗebe tokarsa, sannan kuma mu ne mu watsa shi a cikin ruwa ya baje. Ina Allah yake? Allah sai ya goyi bayan abin da Annabi Musa ya bari ku ji abin da aka yi. Me ya ce?
إنما إلهكم الله الذي لا إله إلا هو.
Haka dai.
وسع كل شيء علما. كذلك نقص عليك من أنباء ما قد سبق وقد آتيناك من لدنا ذكرا.
Sai Ubangiji bayan ya gama jawabin sai ya rufe ya ce: "Inna ma ilahukum Allahu alladhi la ilaha illa hu." Kadai fa Allah ubangijin ku abun bautar ku ƙwaya ɗaya ne. La ilaha illa huwa. Allahu alladhi la ilaha illa huwa, shine Allah ɗin nan da babu wani abun bauta in ba shi ba. Wasi'a kullu shay'in ilma. Ya yalwaci komai da iliminsa, ba abin da bai sani ba. Wannan istinaf ne masubul li ihqaqil haqqi wa ibtalil batil. Zance ne aka kawo maka shi dan a tabbatar maka da gaskiya, a ɓata maka ƙarya. إنما المستحق للعبادة والتعظيم هو الله. Wanda ya cancanci a yi masa bauta kuma a girmama shi ne Allah. Wallahi duk wanda ya bauta wa wani ba Allah ba ya yi asara. Ka yi aikin banza. Kar ka bari su ruɗe ka. Kana bauta wa rawanin wancan, kana bauta wa asuwakin wannan, kana bauta wa ƙwarai kuwa. Sun raba ka da Allah, sun haɗa ka da wani Allah. Mun sha faɗa muna bayani. Yanzu wanda ya yarda da inna ma ilahukum Allahu alladhi la ilaha illa hu wasi'a kulli shay'in ilma, zai zo ya sa wani malamin sa ko hoton wani malamin sa yana roƙon sa Allah ya biya mai, ya biya mai, ko a ɗauki hoton wani shehi ko wani malami a sa shi a gaba a cewa a roƙe shi. Wanda a ƙasar nan mun sani shehunan da ake sa hotunan su a motoci, a kifar da a ɗakuna, a gidaje, a kaza kaza. An rubuta ana cewa a kafe su idan mutum yana da buƙata ya roƙi wannan hoton. Ina da shi yanzu haka a gida. In za ka yi addu'a ka sa hoton, wai tun da ba ka da bai zamani da shehi ba, To ɗauki hotonsa ka sa a alƙibla a gaba, ka roƙi hoton, duk abin da kake so za ka samu. Yanzu kun yarda da wannan? Za ku yarda da maganar shehi da ya ce duk wanda ya gani dan aljanna ne, wanda ya ga wanda ya gani shi ma dan aljanna ne? Anya bai daina muku hankali ba kuwa? Ku bauta wa Allah shi shi kadai. Alladhi wasi'a ilmu kulli shay, wanda ilminsa ya haɗe komai. Wala takhfa alayhi khafiya, babu wani abu mai buya da yake buya wa Allah. Wanda ya san abin da ke cikin zuciyarka, wanda ya san me kake buƙata, me kake so, me baka so, me bayarwa, me hanawa, me ɗagawa, me saukewa, me wasa'awa, me kuntatawa. Tabaraka wa ta'ala. Allahu samadu, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Shi kadai ka huta. Yaya za su raba ka da daɗi, su haɗa ka da lalime? Na yawa mu muna son tsoron Allah, mu muna tsoron mutane. To mu da muke cewa bautawa, kai ka ce kana son bayan Allah, mu Allah muke so gaba ɗaya. Ya za ka bar Allah ka ce kana son bayan Allah? Ka so Allah ta dalilin son Allah, duk bawan Allah da yake son Allah sai ka so shi. Kuma wannan irin bayan Allah ne wanda sai a yi ta bayani a kansu a manta da annabawa ne. Eh? Sun kai annabawa ne, sun kai sahabbai ne, sun kai tabi'ai ne, sun kai tabi'i tabi'i ne. To ya za a ta mana bayanin karamar su, matsayin su da darajar su, amma ba mu san tarihin Annabi Musa ba, ba mu san tarihin Annabi Dawud ba, ba mu san tarihin Annabi Sulaiman ba. Duk taron da za a ce mana karamar wani, matsayin wani, karamar wani, darajar wani, wannan nan fa ba sahabi ba, ba tabi'i ba, ba tabi'i tabi'i ba, ba tabi'ul atba ba, ba tabi'i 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 tabi'i. Sai a ɗauko mana wasu mutane su ne ake sa mana hoton su. To waɗancan wanda suka riga su zuwa, idan kusanci da annabi ne, akwai wanda ya kai wanda ya rayu da annabi, wanda ya ɗebo wa annabi ruwan alwala, wanda annabi ya tofar da yawu ya cafke ya shafa a jikinsa, wanda ya sha jinin annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda ya ga gashin manzon Allah, wanda ya aurar wa manzon Allah ƴaƴansa, akwai wanda yake kusa da annabi sama da wannan? To me yasa ba ku bayani akan karamominsu da matsayinsu da darajarsu? Me yasa aka yi ta publicizing wasu daban ba sahabbai ba, ba tabi'ai ba, ba tabi'i tabi'i? Kai baka gane ba. إنما إلهكم الله الذي لا إله إلا هو وسع كل شيء علما. Sai Allah ce كذلك نقص عليك من أنباء ما قد سبق. Kamar haka ne ya kai Muhammadu muke kissanta maka sallallahu alaihi wasallam, muke baka labari daga labaran waɗanda suka gabata. Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya yi masa gata, ya yi ta kissanta masa a cikin Alƙur'ani ahwalul umami sadiqa, halin al'ummomi da suka gabata. Shi yasa ce wa rusulan qad qasasnahum alayka min qablu wa rusulan lam naqsushum alayka wa kallama Allah Musa taklima. Mun baka labarin wasu annabawa da manzanni, wasu kuma ba mu gaya maka ba. Me ya fa'idar a bawa manzan Allah kissa da labarin annabawa da suka gabata? Dan a ƙara masa ilimi. Na biyu, a daɗa ainihin yawaita mu'ujizozinsa. Na uku, a tabbatar da zuciyarsa ce annabi. Na huɗu, a rarrashe shi dangane da abin da ya same shi na daga wawaye da yake rayuwa da su. Na biyar, a faɗakar da muminai dangane da halin al'ummomin da suka gabata, liya'tabiru wa yatta'izu, dan su ɗauki izina kuma su ɗauki wa'azi. Wa qad atainaka min ladunna dhikra. Hakika mun baka daga gare mu, in ji Allah, min ladunna, daga gare mu, zikiran, wato wani ambato, shine Alqur'ani mai girma, mai girman sha'ani. Wannan tanwihi ne da ta'zimi da sha'anin Alqur'ani karim.
Ai wa qad a'tainaka wa manahnaka min indina, mu ɗin nan daga gare mu, in ji Allah, mun baka daga gare mu zikiran, wani abu mai girma, wa huwa al-qur'anul karim, wanda shine alqur'ani mai girma. Jama'a, wannan Allah yana magana akan alqur'ani da yake gaban ka din yake hannunka. Allah yake ga manzo Allah, mun girmama ka, mun baka shi. Yace wa hada dhikrun mubarakun anzalna afa antum lahu mai albarka muka saukar da shi, shin musanta shi kuke? Wannan qur'anin da ke gaban ka, zikirun mubarak, wani ambato ne maɗaukaki mai albarka muka saukar da shi, inji Rabbul Izza. Anzalna, ashe wannan qur'anin saukar da shi aka yi, ba rubuta shi aka yi gidan Zaidu da Amru ba, zance ne saukake daga Allah. Afa antum lahu munkirun, musanta shi kuke yi? An ambaci alqur'ani da suna azzikir. Imam Razi yake faɗa cewa Allah madaukakin sarki ya ambaci Qur'ani a nan da suna azzikir. Gashi nan, wa qad atainaka min ladunna dhikra, daidai ke wa qad atainaka min ladunna qur'ana. Mun ba ka Qur'ani kenan, azzikir Qur'ani ana nufin littafi maɗaukaki. Wa innahu la dhikrun laka wa liqaumika wa sawfa tus'alun. Me yasa aka ce da shi azzikir? Saboda littafi ne da a cikinsa akwai duk abin da ɗan adam yake buƙata na al'amarin duniya da lahira. Ka ji wata magana ta malamai ma. Alƙur'ani a cikinsa akwai duk abin da ɗan adam yake buƙata a duniya da lahira, sai dai ƙarancin ilimin ku ya sa ba ku gano ba. Amma Alƙur'ani babu abin da babu. Ma farratna fil kitabi min shay. Amma rashin ganewar kafa ba yana nuna babu ba. Malam, har duniya ta tashi ba a iya kure ilimin Alƙur'ani fasararsa da bayaninsa. Insha Allah, in na samu lokaci wata rana, zan kawo mana wasu bayanai da Qur'ani ya yi akan wasu halittu na Allah. Ku ji irin yadda Allah ya halicci wannan halitta da irin abin da zamani ya tabbatar akan wannan halitta. Shi dama akwai a cikin Qur'ani. Amma duk wato findings ɗin da za su yi, abubuwan da za su samu na ci gaba, ko Qur'ani ya kawo shi, binnewa suke, binnewa suke, ba sa bari a sani. Ai wani likita ya taɓa musulunta, ya je ya gama bincikensa a kan kuda, ya zo ya ce, "I put some findings a kan kuda." Ya yi research a kan kuda, ai yana da kaza, ai yana da kaza, ai yana da kaza. Cikin research da findings ɗin da ya samu, ai kuda yana da fuffukensa nan akwai cuta, a ɗayan akwai magani, kuma maganin wannan cutar shine na jikin wannan fuffuken. Sai dai gama presentations ɗinsa, likitocin musulmi suka ce wannan sama da shekara dubu da nawa annabi ya gama bayani. Ya ce a tabbatar masa. Aka yi masa bayani, aka jawo hadisi, aka tabbatar masa. Kawai sai musulunta. Yana musulunta suka kore shi a aiki. Yana musulunta suka kore shi a aiki. To suna nan, akwai malamai da Allah ya ba su dama suna bincike akan sciences na Qur'ani. Wallahi idan suna maka wani bayanin kanka zai buga, za ka yi mamaki. Halittar rana yadda take, halittar tauraro yadda yake, halittar kuda yadda yake, kafar kuda ya.